Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Ranka ya daɗe, an yi makamanciyar wannan zanga-zangar a zumman nuna goyon bayan tsohon sarki da aka dakatar. Me yasa kuka yi wata zanga-zanga daga baya kuma na jama'a na goyon bayan wani sarkin? Ko in ce
Na goyon bayan gwamnati dai.
Eh, to abin da yake Abin da ke faruwa, zanga-zanga da aka ta farko, ni dai ban sani ba.
Sarki kuma bayan sarki.
An ce can suka yi ta ɗan sado na a dawo musu da sarkin su.
Nan suka zo.
Matsayin suna
Ok, nan ma Ok.
Nan suka zo Gusau. Nan suka zo Gusau, ana magana koma APC nan da gwamnan nan suna zo ne, suka zo nan bakin suna zanga-zanga, emir su bai komi a mai musu da emir su. Ni ba su a matsayina ni dan majalisa, ni ba su sani ba, ba su isko ni ba, sun yi shi abin su sun taho. Wannan kuma zanga-zanga wadda aka yi yanzu, wadda suka zo su nuna solidarity, sun bugo man sun ji daɗi gwamnati matakin da ta ɗauka. Ga wancan lokacin na ga maka informant ga su mun an san su garin ɗan Sado tare da ɓarayi suke, amma ba mai iya komi. An yi a kama su, an kasa kama su. To yanzu dakatar da emir, abubuwa ana ta zakulo abubuwa.
An fara kama informant.
An kama informants din.
Sun kai nawa misali ga bayanin da kace?
Informant
Wanda daga sauƙi emir zuwa yanzu.
Yanzu informant aikin da aka fara kenan ma nan this week da aka mutum aka harka mutum 14 ne, mutum 17 ne aka tura. Cikinsu aka fara kama mutum uku. Cikin uku da aka kama sun faɗi wajen mutum guda ya sa kan shi wuta domin ya kauce ma interrogation na jami'an tsaro.
Ya ƙone
Ya ƙona da kanshi. Ya ɗauki fetur ya sa ma kanshi wuta.
Kuma ya mutu.
Biyu su suka fara da rana aka kamo su, aka fara interrogating, da suka fara ji su biyu sun haɗi sun haɗi mutum 30.
Mutum 30.
Mutum 30 cikin garin.
Wanda informant.
Wani informant.
Subhanallah. To gudan shi sai samu.
Gudan ya sa ma kanshi wuta, ya zaɓi ya mutu haka nan, ya ko mutu. To a ganin waɗannan matakin da aka ɗauka, lalle an kama informant ɗin. Akwai barayin suka ce sai tun da an musu sai sun ga da za a ɗan sa ta zauna lafiya. Sun aiko, akwai mutanen da aka kama suna aiko da saƙonni cewa an kama emiyan su, sun ga yadda za a yi don sa ta zauna lafiya. Suna aiko mana da saƙonni. Duk wanda aka kama akwai yanzu, in kana so muna aika maka yaran wanda suka waɗanda yaran mu ne. So to kaga me zaka iya justifying? Eh, kowa ya ji gwamna ya ce zai amfani da MD.
Report ɗin MD Abubakar.
MD.
To menene matsalar kuma a ce wani ya tun da gwamna ya wancan kwamitin na MD shi ya kuma ya aje, kuma yanzu ya kakkaɓe abin shi ce zai amfani da shi.
Kuma
To me ya matsalar?
Kai bai kamata a shigo da sunan wasu ba.
To ka gani, su dai faɗa muku wani abu, ita gaskiya guda ce. Muna da abin da zan faɗa ko gobe in sun zo da wani abu, zan kawo muku wani abin na mamaki kuma game da ko su ruha mai asiri ko mu ci gaba da faɗin abin da ake ciki wanda su kansu ba su sani ba. Wallahi su kansu ba su sani ba, ba su san wanda suke tare da shi ba. In sun shekara su faɗi zuwa, wallahi sai mun faɗi wani abu mai muni. Amma dai mun yi ne mun ruhe domin mu ruha mu kama asiri. Wallahi ban yi niyyar yi magana ga da kowa ba, amma tun da sun kawo kuma dole kai kana buƙatar balance story.
Ƙwarai ko ƙwarai.
Eh, tunda kana buƙatar balance story, dole mu haɗai.
Kuma tun da ku an ka zarga katsi da man ko wanke kan.
To wanke kan.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.